Barka da zuwa sashen kundin marubuta, kuma a cikin littafin Wata Tafiya wanda Sani Sarki AMD ya rubuta kuma yake gabatarwa a cikin tashar AMD TV Hausa. Kada ku manta, ku danna subscribe, kana kuma ku latsa ƙararrawa. Zan tafi kuma insha Allahu Rabbi zan dawo cikin ƙoshin lafiya da kwanciyar hankali. Imrana, idan ka tafi ban san yaushe za ka dawo. Sai hawaye suka zuba mata ba tare da ta ƙarasa bayanan da take yi cikin shekar kuka ba. Ki yi haƙuri Yasmin, tafiya ba mutuwa ba ce, na tabbata idan da rabu wata rana za mu gana. Ka sani Imrana, ba zan iya rayuwa babu kai ba. Ta katse shi a daidai lokacin da wasu zafafan hawaye suka sake kwaranyowa daga idanunta. Amfanin rai a rayu, amfanin hutu a ji daɗi, amfanin murmushin ki daɗin raina, ran da zan iya bayarwa. Haka zalika zan iya yin komai saboda farin cikin ki. Ga zuciyata ke ce sa'ada, gare ni ke ce salama. Na tabbata ni ma ba zan rayu cikin farin ciki ba, amma wannan ya zama dole a gare mu. Wannan tafiyar da zan yi ita ce silar wanzuwar kwanciyar hankali a gare mu. Kuma ki sani duk taku ɗaya da zan yi a wannan tafiya zai ƙara kusanta zuciyoyinmu ne. Na tabbata haƙar mu za ta cimma ruwa, kuma Abba zai amince da aurenmu matsawar na cika mishi tsohon burin da ke ƙunshi a cikin zuciyar shi. Imrana, ina jin tsoro ko Abba na bai san ina ne ƙauyensu ba, kuma bai san a ina mahaifin shi yake ba. Baka tunanin Abba ya fito da wannan sigar ne kawai don ya raba mu? Abba ya sani ina son ka, kuma na tabbatar musu da cewa idan har zan yi aure to kai zan aura. Bana ji a jikina zan yi rayuwar farin ciki matsawar bana tare da kai. Yasmin, baki san waye Abba ba, kuma baki san wani irin mutum bane. To ki sani mahaifinki kaifi ɗaya ne, kuma babu son zuciya daidai da ƙwayar zarra a cikin zuciyar shi. Kawai dai rashin kafa ne ya durƙusar da shi daga zuwa neman ƙauyensu da kuma ahalin shi. Don haka zan jura iska, ƙura, kwazazzabo da kuma ƙishi gami da yunwa saboda cikar burin mahaifinki, kuma saboda ina son ki. Don haka ki ƙarfafa gwiwarki, kuma ni ma ki bani ƙwarin gwiwa. Ta hakan ne kaɗai zan iya samun ƙaimi yayin tafiyata zuwa inda ban sani ba, kuma ban san ina ne takamaimai hanyar da zan bi ba. Idan kin shiga gida ki faɗa ma Abba cewa zan zo da safe mu yi sallama. To shikenan, sai da safe, ka kula min da kanka, insha Allahu kana cikin addu'a ta a koda yaushe. Na gode Yasmin, Allah Ubangiji ya cika mana burinmu. Amin masoyina, abin alfaharin rayuwata. Kar dai ku sha'afa, har yanzu kuna cikin shirin kundin marubuta, kuma a cikin littafin Wata Tafiya na marubuci Sani Sarki AMD, wanda na rubuta kuma nake gabatarwa daga nan tashar AMD TV Hausa. A bar alfaharinku mai kawo muku ƙayatattun shirye-shirye musamman daga dandalinmu na YouTube, inda muke gabatar muku da shirye-shiryenmu a YouTube channel namu mai suna AMD TV Hausa. Kuma muna kawo muku ƙayatattun littattafai na yaƙi da na soyayya a cikin shirinmu na kundin marubuta, inda marubuta ke baje kolin basirarsu, mu kuma mu kawo muku shirin a cikin harshen Hausa da kuma ligga ta dab'i, wato domin nishaɗi da kuma farin cikinku a koda yaushe. Ku kasance masu sauraro kamar yadda kuka fara daga farko domin nausawa zuwa cikin littafin Wata Tafiya. Yasmin ta juya ta shiga cikin gida, shi kuma Imran ya nufi ƙofar fita. Fitar shi ke da wuya wasu mutane cikin bakar shiga, fuskokinsu duk a rufe, suka kama shi suka shiga cikin wata bakar mota kirar BMW wadda aka zagaye ta da bakin tint. Ko da damar numfashi ba su ba Imrana ba, balle ma har yayi ihu da har wani zai jiyo ya kawo masa ɗauki ko kuma agajin gaggawa. Washe gari da safe tun misalin ƙarfe 8 Yasmin ta je ɗakin abbanta ta gaishe shi, ta sanar mishi batun zuwan Imrana akan za su yi sallama kafin tafiyar shi. Al'amarin Imrana kuwa bayan ya farka da safiya shirya tsaf har zai ɗauki jaka sai ya fasa, kai tsaye gidan su Yasmin ya dosa. Da zuwan shi ƙofar gidan ya tsaya jim, kana ya ɗan jira lokaci kaɗan sai ya sa aka yi masa iso ya shiga har turakar mahaifin Yasmin. Da isarsa ya kunna kai ciki ya zube ƙasa ya gurfana bisa gwiwoyinsa ya kwashi gaisuwa. Kana ya ce, dama Abba na zo na sanar maka cewa ba zan. Kafin ya ƙarasa Alhaji Ado ya daka masa tsawa.
Tashi ka fita! Na ce ka tashi ka fita!
Abba.
Na ce get out of my room! Kuma ka manta da Yasmin kaji?
Abba.
Na ce ka fita ko sai na sa an fita da kai.
Ya tashi jikinsa a sanyaye daidai lokacin da idanun Alhaji Ado suka kada suka yi jajawur, yana huci kamar kumulcin maciji. Shi kuma Imrana ya fito ya ɗauki takalman shi ya nufi ƙofar fita. Yasmin ta bi shi a baya, kamar daga sama ta ji an kwala mata kira.
Yasmin!
Ta juyo da jin muryar mahaifinta ta nufi ɗakin abban nasu ba tare da wata gardama ba. Ganin mahaifinta cikin yanayin da bata saba ganin shi ba yasa ta firgita, hankalinta ya dugunzuma ainin, ta durƙushe bisa gwiwoyinta. Kana ta ce, "Ya abba na, ina dalilin kukanka?" Ba tare da ya amsa mata ko kuma ya ce komai ba, hawaye suka fara gangarwa idanun Alhaji Ado, ya buɗi baki ya ce,
Ya ke ‘yata, ki sani cewa na ji duk hirar da ta wakana tsakaninki da Imrana, amma abin da baki sani ba shine Imrana bai kai kanshi gida a jiya da daddare ba. Tabbas mutanen da suka yi sanadiyar mutuwar ɗana kuma yayanki Adnan har yanzu suna bibiya ta, kuma su ne suka sace Imrana tare da yi masa barazana a jiya da daddare. Abin da kuma ya sa ni wannan kukan ba komai ba ne face rashin sanin dalilin da ya sa suke adawa da cikar burina. Babban abin da yake damuna kuma shine ban san su suwaye ba, kuma ban san menene manufarsu a kaina ba. Haka zalika ban taba ganin koda ɗaya daga cikinsu ba. Ya ke yata, ki sani cewa a cikin duniya babu maƙiyin da ya kai maƙiyin da ya san sirrikanka ba tare da kai ka san kowaye shi ba.
Tunda Alhaji Ado yake waɗannan bayanan, babu abin da Yasmin ta fahimta. Hasali ma yana ƙara nausawa cikin bayanan shi, tana ƙara shigewa duhun kai. Yasmin ta numfasa ta ce, "Ya abba na, dama ya Adnan ba asidan ya rasu ba, kuma dama shigowar da Imrana ya yi ba ya zo ku yi sallama ba ne?" Nan take Alhaji Ado ya buɗi baki da nufin ya amsa mata, sai suka ji motsin shigowar Hajiya Umma, wato mahaifiyar Yasmin. Shigowar ta ke da wuya ta kalli Yasmin, nan take ta tashi ta fita ta bar su su biyu. Tsawon 'yan daƙiƙu ba wanda ya ce da wani kanzil. Hajiya Umma ce ta fara gyaran murya daga kan kujerar da take zaune. Kana ta buɗi baki ta ce, "Ramatu ta gama shirya maka breakfast a dining. Mu je na kai ka dining table ka karya kumallo." Ba tare da gardama ba ya bata umarni, kana ta kama handil na kujerar ta turo shi zuwa wajen tirakar zuwa ɗakin cin abinci. Duka-duka a nan muka kawo ƙarshen kashi na ɗaya daga cikin littafin Wata Tafiya. Kada dai ku manta, tashar AMD TV Hausa a bar alfaharinku a ko da yaushe. Ta ƙara ƙaimi wajen zaƙulo muku labarai na musamman domin farin ciki da kuma nishaɗinku kamar yadda ta saba a baya da kuma ƙarin ci gaba a yanzu. A cikin sashenmu na kundin marubuta, wato littattafan Hausa da muke kawo muku, za mu dinga kawo muku littafin Laraba a kowane mako da kuma littafin Wata Tafiya a kowace mako, sai kuma littafin Wani Gida a kowane mako, sai kuma ci gaban littafin Me Ke Faruwa da So Bayan Aure shi ma kuma a kowane mako, da sauran ƙayatattun littattafai a kowane lokaci da kuma kowane mako insha Allahu. Sai kuma sashen labaran Kannywood wanda kuma muke kawo muku shi a koda yaushe. Za mu ci gaba da kawo muku shirin daga mujallunmu a kowane mako, haka zalika shirin daga yanar gizo a kowane mako, sai kuma mai ke faruwa a dandalin fina-finan Hausa a cikin kowane mako, da kuma shirin kai tsaye daga masana'antar Kannywood da kundin cinikayya da kuma taurari abin alfahari. A sashen labaran duniya kuma za mu dinga kawo muku labaran nasarori da ƙalubalen al'umma da kuma labaran duniya gundarin shi na kowace jiha tun daga arewacin Najeriya zuwa kudancin Najeriya. Sai kuma shirin taurari daga cikin al'umma inda za mu dinga zaƙulo muku wasu al'umma da suka yi abin alfahari a cikin duniya tun daga kan Hollywood, Bollywood da kuma nan Kannywood da Nollywood da kuma masana'antu na duniya baki ɗaya. Sai kuma shirin sharhi da ma'anoni daga shafukan sada zumunta, duk a cikin tashar AMD TV Hausa, abar alfaharinku. Ga waɗanda suka kasance sababbi a tashar AMD TV Hausa, domin kasancewa da ƙayatattun shirye-shiryenta a koda yaushe, su danna subscribe kana kuma su latsa ƙararrawa. Idan kuma ka danna, a koda yaushe ka kasance da tashar, koda yaushe ka dinga barin wayar ka a buɗe domin samun labarai ta ko'ina, haka zalika daga ko'ina a sassan duniya, domin kuwa sai da ilimantarwa da faɗakarwa al'umma ke rayuwa cikin ilimi a ƙauracewa jahilci. Kasancewar gwamnati tarayya wato a ƙasar mu ta Najeriya ta kulle makarantu har zuwa Nuwamba, hakan ya ƙara wa gidan TV AMD TV Hausa ƙaimi domin ilimantarwa da faɗakar da al'umma. Abin da za ka yi shine ka ɗauki wayar Android ɗinka, ka shiga YouTube, ka je inda ake yin searching, ka rubuta AMD TV Hausa. Idan aka watso maka logo ɗin tashar, za ka ga blue da kuma ja. Ka danna alamun subscribe kuma ka latsa ƙararrawa na dukkanin tashoshin AMD TV Hausa. Hakan ne zai sa a koda yaushe ka dinga samun labaran me ke faruwa a duniya da gida da waje da kuma ko'ina.
Kuma kada ka manta, idan ka kasance da mu a koda yaushe baka samun labaranmu akai-akai, ka dinga bibiyar shafukanmu na Facebook da Instagram da sauransu. AMD TV Hausa ta kuci. Kada dai ka manta, idan har baka yi subscribe ba kuma baka latsa ƙararrawa ba, ka danna subscribe, kana kuma ka latsa ƙararrawa. Ta haka ne za ka kasance da tashar a koda yaushe kuma da samun ayyukanta da zarar ta ɗora. AMD TV Hausa ta kuci, ta muci. A zauna gida, abu dokar gwamnati.